Babbar magana, Olusegun Obasanjo ya ce zaɓar Atiku Abubakar da na yi a matsayin mataimakina a shekara ta 1999 kuskure ne. Sai ku kasance tare da mu domin kawo muku cikakken rahoton. Amma kafin mu je, idan yau da farkon kasancewarka da wannan tasha tamu mai albarka, sai ka yi haƙuri don Allah ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa tare da mu. Tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya ce ɗaya daga cikin kurakuran da ya yi a rayuwa shine zaɓen tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar a matsayin abokin takararsa a babban zaɓe na shekara ta 1999. Ya bayyana hakan ne a wani taron baje kolin littattafai da aka gudanar a ɗakin karatu na Olusegun Obasanjo da ke Abeokuta, babban birnin jihar Ogun. Da yake amsa tambayoyin ɗaliban sakandaren da suka yi baje kolin littattafai da aka gudanar ranar Asabar, Obasanjo ya bayyana yadda dangantaka ta yi tsami tsakaninsa da Atiku a lokacin da suke neman wa'adi na biyu gabanin babban zaɓe na shekara ta 2003. A yayin bayyana tarihin rayuwarsa da nasarorin da ya samu a lokacin da yake shugaba na zamanin mulkin soji da na farar hula, ya ce ya tafka kurakurai da dama a rayuwarsa, amma a kusan kowane lokaci Allah yana ba shi nasara a kuskurensa baya tasiri. Tsohon shugaban ƙasar ya ce ɗaya daga cikin kurakuran da na tafka shine na zaɓi Atiku a lokacin da nake son zama shugaban ƙasa, amma saboda kuskure ne da na aikata da zuciya ɗaya, sai Allah ya kuɓutar da ni. Kuskure na biyu shine lokacin da tsohon shugaban ƙasa Abacha ya so kama ni. Sai jakadan Amurka a wancan lokaci ya sanar da ni halin da ake ciki, amma ya ce da ni Amurkan za ta bani mafaka, sai na ce a'a, hakan zai iya zama kuskure wanda da na amince zan iya rasa rayuwata. Saboda haka zan iya cewa akwai abubuwa da dama wanda kuskure ne, amma Allah ya bani ikon tsallake su dukkansu. Ya kamata matasa su karɓi madafun iko a ƙasar nan. Obasanjo ya koka kan yadda aka sake maimaita tsofaffin 'yan siyasa a muƙamai, yana mai cewa matasan Najeriya ba za su taɓa samun damar karɓar madafun iko ba a ƙasar nan muddin aka ci gaba da tafiya a haka. Da yake ci gaba da bayani kan damar da matasa ke da ita na karɓe ragamar jagoranci a ƙasar, Obasanjo ya kuma bayyana damuwa yadda kuɗi ke tasiri wajen tafiyar da al'amuran siyasa a ƙasar nan. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu. Idan labarin da muka baka ya burge ka, da Allah sai ka danna mana alamar liking. Idan kuma yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha tamu mai albarka, sai ka yi haƙuri don Allah ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa a tare da mu a koda yaushe. Muna godiya da kasancewa da mu.